Iya fassara shi da hanya biyu. Idan an ce Riyad, ana nufin dausayi, ma'ana dausayi na zaɓaɓɓun mutane, ana nufin mutanen kirki. Daga cikin zantukan shugaban manzanni, wanda wannan maganan ne ta samar musu da wannan dausayin da suke ciki da kuma ni'imar da suke ciki. Duk wanda ka same shi musulmi, yake kuma aiki da ainihin wato karantarwar musulunci, to wannan ya gudana ne akan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce take samar da wannan rahama, ita ce take samar da wannan ci gaba da kuma wannan ɗaukaka. Ko akan ce horar da wato salihan bayi, bayin Allah na gari, daga zantukan shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu tashi kenan kan hadisi na 418, wanda ya daidai shafi na 151 a cikin wannan littafi, wanda kuma muna da copies a nan, ana iya ɗauka domin dubawa. To a halin yanzu za mu ci gaba da karantawa kenan daga hadisi na 418. قال الإمام النووي رحمه الله ونفعنا الله بعلمه. الإمام النووي yake cewa, wanda wannan yana cikin babin arraja, ma'ana ya tattara duk hadisan da manzon Allah ya faɗi ne, wanda wannan hadisan suna nuna mana cewa, wato ta inda suke nuna mana kenan, kaman kai in dai kana musulmi, to kana da hope a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kana da hope. Kuma suna nuna mana cewa kada a nisanta Allah, kada a nisanta bayin Allah da rahamar Allah. Rahamar Allah faɗi ke gare ta. Saboda haka muddin bawa ya mutu akan addinin musulunci, ko me bawa ke aikatawa, in dai ba shirka yake yi ba, to kada a nisanta wannan bawan da rahamar da Allah ya tanada ga bayi, domin rahamar ta Allah ce kuma ta yalwaci fushin shi. Wannan su ne hadisan da za mu gani, inda zai nuna ma cewa to musulunci ba addini ne na takura ba, ba addini ne na matsi ba, ba addini ne irin kamar yadda wasu ke tunani ba, suna tunanin cewa mu musulmi conservatives, a'a, ko suna tunanin mu musulmi extremists ne mu, a'a, ba extremism a addini. Addinin musulunci addini ne wanda yake ya tanaji sauƙi. Bari mu ji hadisan. Yake cewa wa an Itban ibn Malik radiyallahu anhu, daga Itban dan Malik, Allah ya yarda shi, wa huwa mimman shahida Badra, yana daga cikin wanda sun halarci yaƙin Badar, da shi aka yi yaƙin Badar. Qala, yake cewa kuntu usalli li qaumi Bani Salim, na kasance ni ne liman, nake ma mutane na jagorar sallah da ake ce ma wannan mutanen Banu Salim. Wannan sunan kabila ce daga cikin kabilun Larabawa a nan garin Madina. Wa kana yahulu baini wa bainahum wadin, amma tsakanin gidan da nake zama da wannan masallacin nasu da anguwar akwai wani rafi da ya sha makance tsakanina da su. Idza ja'atil amtar, da zaran wato lokacin ruwa ya zo, da zaran wato lokacin ruwa ya yi, to shikenan tsakanina da su an samu shamaki saboda rafi, kuma ni ba zan iya tsallaka wannan rafin ba. Fa yashqu alayya jtiyazuhu qibala masjidihim, tsallaka wannan rafi yana mun wahala in tsallaka in tafi inda masallacin su yake. Faji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qultu la, sai na zo wurin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na ce mishi inni ankartu basari, lalle ni ina kaman wato ban aminta da idona ba, domin yana da matsalar ido, ina cikin wato kunci da damuwa game da idanuwana. Wa innal wadi alladhi baini wa baina qaumi yasilu, kuma wannan rafin da ke tsakanina da jama'a ta kwarara yake kaman flood. Idza ja'at al amtar, da zarar lokacin ruwa yayi, fa yashqu alayya jtiyazuhu, tsallakawa na mun wahala. Kaga yana jin tsoron kada wata ran ya zo tsallakawa ya halaka, ruwa ya tafi da shi. Fa wadittu annaka ta'ti, amma abin da ni nake fata da ce ka zo gidana, wa tusalli fi baiti, kai sallah gidana, makanan, wani keɓantaccen wuri, attakhidhuhu musalla, idan kai sallah a wurin Sai in mai da shi wurin sallah, a nan zan dinga yin sallah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: sa'af'al. Manzon Allah ya ce zan yi hakan. Kaga bai ce mishi a'a, sai dai ka dinga zuwa kana ci gaba da yin sallah tare da mutanen nan, ko a matsayinka na liman ko a matsayinka na mamu, ko da za ka mutu ba komai. Mun fahimta ai ko? Kaga irin fahimtar Boko Haram kenan. Sai a ce ai san addini kawai kama mutu na nan, ko da za ka mutu ba komai kenan. A'a, sai bai ce haka ba. Manzo Allah ya ce to zan zo. Wa gada alayya Rasulullah, saboda muhimmancin abin ma ya ce manzon Allah sammako yayi gare ni. Wa Abubakar, ko ba ma shi kadai ya zo ba, sai da ya gayyato Abubakar radiyallahu anhu. Ba da mashtandan nahar, bayan yini ya tsananta, ma'ana bayan an samu kaman garje na zafi. To ba mun fahimta ai ko? Yana nufin cewa bayan rana ta riga ta ɗaukako kenan, bayan rana ta riga ta ɗaukako. Wasta'zana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya nemi izinin shigowa nan gidan nawa. To kaga dai irin karantarwa na musulunci, ba kawai zaka zo ka faɗa ba gidan mutane ba, dole sai ka nemi izini. Wannan karantarwa ce ta musulunci. Fa azintu lahu, na mai izini. Falam yajlis, manzon Allah ko zama bai yi ba, hatta qala, har sai dai yana shigowa, har bai zauna ba, sai dai cewa yayi: aina tuhibbu an usalli min baitik? Ina ne kake so in yi sallah a gidanka? Ba wai shi manzon Allah ne da kanshi ya ce to bari in zaɓi wuri ba, a'a, an ba ka ‘yanci ka zaɓi inda kake so in shige na yi sallah tare da jama'a, sannan ka ci gaba da yin sallah a wannan wuri. Fa ashartu lahu ila al-makan alladhi uhibbu an yusalli fihi, sai na nuna mai wurin da nake so yi sallah ciki. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya miƙe, fa kabbara, yayi kabbara, wa safafna wara'ahu, mu kuma muka yi sahu bayan shi. Kaga sallar nafila aka yi, ma manzon Allah ya yi shiga gaba, aka yi jami'i duk da sallar nafila ce. Wa sallah rak'atayn, manzon Allah ya mana raka'a biyu. Thumma sallama, sannan ya sallama, wa sallamna, mu ma muka yi sallama, hina sallama, a lokacin da ya sallama. Kaga ashe ana iya yin sallar nafila a jami'i. Fa habastuhu ala khaziratin tusna'u la. To manzon Allah yana nufin zai koma gida, sai na tsare shi domin wato wani kullu da aka dama, ga kuma tanda ake soyawa, ma'ana muna iya cewa kaman waina kenan ko, domin an dama kullu ne sai aka zuba mai a cikin tanda ake suya. Yace sai na tsare shi domin ya ci wannan abin da aka shirya mai. Fa sami'a ahlu dar, sai mutanen gida suka ji cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti, ai manzon Allah ne a gidana. Bakon da bai taɓa yin irin shi ba, kuma ba zai ƙara yin irin shi ba in dai ba manzon Allah ne zai ƙara dawowa gidan ba. Fa saba rijalun minhum, shikenan wasu mutane dukkan su suka taru. Kun gane ko? Sai wa'annan mutanen wato suka taru. Hatta kafur rijalu fil bait, har sai da mutane suka yi dandazo, suka yi yawa a nan gidan. Wa qala rajulun, sai wani mutum ya ce: ma fa'ala Malikun la arahu? To akwai wani mai suna Malik, ya ce to me ya samu Malik ne da shi ban gan shi ba? Kowa ya zo saboda manzon Allah ya zo ya kawo mana ziyara a wannan anguwa tamu, wannan albarka, ga kowa ya zo don ya ga manzon Allah, amma kun ga shi bai zo ba. Ya ji manzon Allah ya zo anguwan nan, amma wai ya ƙi zuwa, shi bai zo ba. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce bayan wancan ya kawo magana, sai ce: zalika munafiqun, wake ta wannan? Ai wannan munafiki ne. La yuhibbu Allah wa rasulahu, wannan baya san Allah, baya san manzon Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: la taqul zalika, ka faɗi haka. Ma'ana manzon Allah sai ya kwaba musu, ya za ku ce munafiki ne shi, ku faɗi haka. Ala tarahu qala, baka ganin ya ce la ilaha illallah? Kai baka san ya ce la ilaha illallah ba? Yabtagi bi zalika wajha Allah, kuma wannan la ilaha illallah da ya faɗa yana neman yarda Allah ne da faɗin da yayi. Ya faɗa ne dan ya yarda babu wanda ya cancanta a mai ibada sai Allah, kuma ya faɗa ne domin Allah ya yarda da shi, shi yasa ya faɗi. Ka kalla sauƙi da manzon Allah ya duk da bai zo inda manzon Allah yake ba, amma manzon Allah sai nema mai wannan mafitan. Ai wannan bawa, tunda shi Allah ya sanar da shi cewa Wannan mutumin yana ƙaunar Allah, yana nufin Allah, dalilin da ya yarda da la ilaha illallah kenan. Duk da bai zo wurin ya ba, wannan ba damuwa bace ba. Faƙala, sai mutumin ya ce, kun san mutane da wato in ba dan karantarwar manzon Allah ba, mutane da zafi ke gare su. Ya ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon shi suke da sanin cewa la ilaha illallah shi tana da amfani, cewa ya faɗe ta ne domin neman yarda Allah, amma mu ba mu san wannan ba, Allah da manzon suke da wannan sanin. Amma nahnu, amma mu, fa wallahi ma nara wuddahu, mu ba ma ganin soyayyar da yake wa Allah ko soyayyar da yake manzon Allah. To kaji irin wato a wuce wuri da mutane ke yi ko? Wala hadithahu, ko ba ma ganin wani zance da yake zama yayi da wani, illa ilal munafiqina, sai dai ga munafikai. Mutanen da suke munafikai wurin sa yake zuwa ya je ya zauna, baya zuwa wurin mutanen da suke tare da manzon Allah, suke tare da Allah, sai dai ya zauna tare da munafikai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sake gwale su ya ce, fa inna Allah qad harrama ala nar, lalle Allah ya haramta wa wuta ta ci, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, muddin faɗin shi ta la ilaha illallah yana neman yarda Allah ne ga faɗi, to wuta ta haramta. Duk da kun ce yana zuwa yana zama suna hira da munafukai, wannan abun ba zai cutar da shi ba. To a iyakan ƙarshen zancen kenan, sai zama an kulle bakin su, ba daman su sake kuma faɗin wata magana. To menene abun kallo a nan? La ilaha illallah da ya faɗa, mecece manufar shi? Manufar shi yana neman yardan Allah da faɗinta. Wa in kana yana yin abin da su ba sa yi, wanda kuma rashin wannan yin wannan abun shi ya fi alheri, amma duk da haka dan yana yin abu mara kyau, yana zama tare da maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, bai sa manzon Allah ya ce ya kore shi ba. Amma in kai ne, ta yi wani mutum da baka tare da shi, wani na kusa da kai, idan ya je wurin wannan mutumin sai ka ce, to ka zaɓa cikin biyu, ko dai ka ci gaba tare da ni, ko kuma ka je can ku yi hulɗa da wannan, amma ni ba ni ba kai. Mutane suna da irin wannan ɗabi'an aiko, musamman ma masu ƙarfi ne suna da irin wannan ɗabi'an. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wa Itban bi kasri al-ayn al-muhmala, da yi ma ainun kasra wacce take ba a mata ɗigo, ita ainun ɗin wofuntacciya daga ɗigo. Wa iskanu ta'il musanna, da kuma yi ma ta'un wato sukun wacce take sama, fauka a sama. Wa ba'daha ba'un muwahhada, bayan ta kuma sai ba'un wacce take mai ɗigo ɗaya. Wal khazira, in an ce al khazira, bil kha'il mu'jama, ana rubuta ta ne da yin ɗigo akan kha. Wazzai, da kuma zai, ai hiya daqiqun, gari ne, yutbakhu bi shamin, da ake soyawa. Mun gane ai ko? Ana soyawa ne da mai. Wa qawluhu saba rijalu, nace bisa'il musallasa, ai ja'u, mutane sun zo, wajtama'u, kuma sun yi dandazo, sun zo sun yi dandazo nan gidan nawa, gidan yayi albarka, shi yasa suka taho don samun wannan albarkan. Wannan hadisi dai mun ji abin da yake karantarwa, kuma mun ji wato al-Imam Nawawi ya gina wannan magana ne akan cewa lalle ne duk wanda yake faɗin la ilaha illa yana neman yardan Allah, to wuta ta haramta a gare shi, ko da yana wasu aika aika, wuta ta haramta a gare shi in dai baya shirka. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da irin bayi da aka kama su kaman prisoners of war kenan. Fa idan imra'atun min as-sabi tas'a, sai ga wata mata daga cikin wayannan fursunonin yaƙi tana ta ainihin wato kai kawo, tana ta ainihin kai kawo. Idza wajadat sabiyan fi sabi akhadhatu, a cikin mutanen da aka kamo, idan ta ga yaro wanda yake bai wuce a shayar da shi ba, sai ta ɗauki wannan yaron. Fa alzaqathu bi batniha, sai ta manna shi a cikinta. Fa arda'atu, sai ta shayar da shi nono. Duk wanda ta gani inda yaro ne ƙarami, tana tunanin kawai sai ta shayar da shi saboda tana laliban ɗanta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: atarawna hadhihi almar'a, shin kuna ganin wannan mata, tarihatan waladaha fi nar, Za ta ɗauki ɗanta ta jefa a wuta? Wannan matan da kuke gani wanda take lalabe, har 'ya'yan wani ma take wa nono, kuma wannan dai ya kawo ne don saboda son take ma ɗanta, har ya kai ga ta shayar da 'ya'yan wasu. Kuna ga wannan matan za ta iya jefa ɗanta wuta? Qulna la wallahi, muka ce am aiko haka ba zai taɓa yiwuwa ba, har da rantsuwarsu. Faƙala, shine sai manzon Allah ya ce bayan sun faɗa haka, wato sun tabbatar da cewa wannan mata tana da tausayin ɗanta, ba za ta taɓa yarda ta jefa shi cikin kunci ba. Shine sai manzon Allah ya ce musu, to lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. To Allah Maɗaukakin sarki ya fi jin ƙan bayan shi fiye da wannan daga jin ƙan da take ma ɗanta. Kun dai ga yadda wannan matan ke jin ƙan ɗanta ko? To haka Allah ke jin ƙan bayan shi waɗanda suke muminai, wanda suka mutu kan imani. Duk daga ayyuka na laifi, ba dai sun mutu kan imani ba, to Allah yana nan yana jin tausayin su, ba ko zai jefa su cikin wuta ba, tunda sun mutu kan imani. Sai dai in ba a mutu kan imani ba, sai dai in mutum shi ya jawo kan shi, ya ɗebo haƙoƙin mutane wanda suka kwashe aikin. Kuma duk da wannan ɗin ma ba za ka yi ce yanke ka ce kai tsaye za a jefa shi a wuta ba. La ilaha illallah nan nashi, in dai ya faɗe ta saboda Allah, za ta amfane shi. Domin za a zo a gobe kiyama mutum ya zamanto cewa ba yi da komai, komai nashi na aiki ya ƙare, babu abin da ya rage mai a takardar shi sai takardar da aka rubuta la ilaha illallah. Wanda ya gamu da Allah shi bai da ai shirka ba, bai da ai bautar kowa ba sai bautan Allah. Duk wani nau'i na ibada bai da'a wa wani Allah ba, sai dai awa Allah. Wannan katin kaɗai shi zai ɗaga shi ya kori miyagun ayyukan da suka cika ma'aunin. A ƙarshe sai ya zamanto cewa an sa shi a cikin aljanna. To wannan duk shine hadisan da al-Imam an-Nawawi din yake kawowa. Mun fahimta ai ko? Hadisan da yake kawowa kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Hurairah Allah zai shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, lamma khalaqa Allahu al-khalqa, a lokacin da Allah ya halicci dukkan halittu, kataba fi kitabin, sai ya rubuta a cikin wani littafi. Fa huwa indahu, wannan littafin yana wurin Allah, fawqa al-arshi, a saman al'arshin Allah wannan littafin yake, cewa inna rahmati taghlibu ghadabi, rahamata ta rinjaye fishina, rahamata ta rinjaye fishina. Haka Allah maɗaukin sarki ya rubuta. Wannan kuma zai maka tasiri a duniya da kiyamarka. A nan za ka ga mutum zai yi ayyuka na aika-aika iri-iri, saboda rahamar Allah da ta rinjaye fushin sai Allah ya bar shi. In ma Allah ya so shi da rahama, sai ga ya canza mai aiki. Ba shine manzon Allah ma ke karantarwa ba, yake cewa wanda ɗaya daga cikin ku zai ta yin aiki irin na 'yan wuta har sai ya kasance tsakanin shi da wutan zira'i ɗaya ya rage. Shikenan wannan littafin da aka rubuta na cewa ɗan aljanna ne, sai wannan littafin ya shige gaban shi, sai ya komo ya aiki irin na 'yan aljanna, sai ya mutu akan wannan hali kuma ya shiga aljannan. To wannan da ana nuna mana rahamar Allah ce da ta rinjaye fushi. Da abin da ake nuna mana kenan. Muna fahimta ai ko? To kai ma akan irin wannan ya kamata ka dinga waɗanda suka zama suke ƙarƙashin kake musu tarbiyya, to ka dinga musu tarbiyya irin wannan, musamman wannan gurɓacewar zamani. Mai ta addu'a Allah ya taimake mu da yin haƙuri, mai ta addu'a Allah ya taimake mu da yin tausayi, jin tausayin 'ya'yanmu. Idan Allah ya tashi mutum jarabawa, sai ya ba shi kangararriyar mata, duk ta addabe shi, duk ta fitine shi. To wani mutum ne ya zo fita gidan shi, sai ya ga wani mutum buzu-buzu da riga da wani irin rawani buzu-buzu. Ya ce, "Me kawo ka? Lafiya na gan ka?" To ya ce, "Hajiya ce take buƙata in taho, za a kori shaidanu." Sai ce, "To shaidanu za a kori?" Ya ce, "To da ita ya kamata ka soma yi." Sai ya tafiya shi. To ka gani da ka gani haka abubuwan suke. Wani za ga mata ce za ta addabe shi, wani kuma irin yara na zamani kaga su ne za su addabe shi. Musamman matsalar da muke samu, yara da yawa idan Allah ya ma iyayensu wadata sai su ce su 'yan gata ne, su ba za su wahala ba. To shine sai ga abubuwa suna ta yi ba daɗi. To ka kai baki, kai ta bi a hankali har zuwa ƙarshen rayuwanka. Ba za ka yi da na sani ba in dai ka bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da 'ya'yanka. Kai ta bi a hankali, a haka, a haka, a haka, ha kai Babu mamaki ma wani rumin sai ka mutu su ta kuka, sai duk iya gata mahaifinmu ya yi mana gata, amma babu wanda shi bai cuce mu ba, mu muka cuce shi. Babu hatsari irin sai bayan uba ya mutu, idan 'ya'ya sun tashi magana su ce ai mahaifinmu mugu ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Mun fahimta ai ko? Ko ta yarinya a ƙasar Saudiya fa haka fita dinga yi, da ta yi wani aika aika za a yanke mata hukuncin kisa da abin da saboda uban bai ba tarbiyya ba. Aka ce me take buƙata? Ce tana buƙata a kawo mahaifinta. Kuma ta tona mahaifin asiri, ta ce mugu ne, mutumin kirki ne, Allah ya tsine maka albarka. Wallahi ga ƙasar Saudiya aka yi wannan. Haka wannan ɗiya aka kashe ta, kuma duk da duk regretting da ta yi duk bai amfani ba, haka aka kashe ta. Shi kuma ba hukuncin kisa a gare shi, aka bar shi, amma dai ya ji kunya, ya kunyata. To shi yasa a tsakaninka da 'ya'yanka ka yi abin da yake nagartacce, wanda daga baya bayan ba ka, in har ba su bi ka'ida ba, su za su ce da yatsa su ce wallahi wannan tsoho mun cuce shi, ga irin yadda rayuwa ta kasance tare da mu. Wallahi duk irin wannan abubuwan da kuke gani, ko da yake tunda mu ba ƙauye aka haife mu ba, an haife mu ne a nan cikin gari, wallahi duk mun gani akwai da yawa wallahi wanda su 'yan gata ne. Mu da muke ƙanana mu muke wahala mu je mu yi makaranta, shi yasa makarantar ma ta jinkiri, ana cikin yi a yanke, ba kullum ma kake zuwa ba, saboda sai mun je mun yi wahala, ya samu yanda za mu yi mu zo mu yi karatun. Za mu yi wanki da guga, mu karɓi wanki na mutane mu wanke musu, mu goge musu. Za mu fasa dutse akan duk mu je makaranta. Muna ga waɗanda suke 'yan gata, za a biya su makarantu masu tsada, mu kuma makarantun jifan ƙadangaru muka yi. Duk da irin wannan haka duk ake abun nan, su ko 'yan gata a ɗauke su a mota a kai su suka ƙi. Yanzu wasu daga cikin su ma suna yawo ba takalmi. Inda za mu gaya ma mu ce su ne 'ya'yan wane, kai za ka yi shakka. Ko duk da irin wannan kuma za ka gani daga cikin su, za ka gani wani ma daga nan hai akwai wanda har yanzu bai daina shaye-shaye ba, za ka ji na cewa ai wallahi tallahi ba mai zagin ubana, wallahi ya kwana lafiya, wannan tsoho mutumin kirki ya yi mana duk abin da muke, mu ne 'yan iska. To kai duk inda za ka yi zai zo ya da na sani. Wani kuma wallahi za ka ga ya zo ya canza, ya zo ya canza, za mutumin kirki daga baya. Sai dai ba daman kuma karatu dole kuma rayuwa a wahala, saboda me? Shi wato kowa yana da rabon shi na shiga rana. Idan ka shiga rana da wuri, shikenan sai ya zamanto cewa sanda tsufa ya zo ba za ka shiga rana ba. In kuma kai lattin shiga rana, in tsufa ya zo sai a ga mutum a rana. Har za ka ga dariya ake yi da sauransu. Za ga musamman wasu sai su ce su suna da ai shi yana da budurwa, saboda haka ba zai yi dako ba, saboda haka ba zai kaza. Mu ce to ba mu da alaka da su, mun zo aure ma ya alaka mu neme su, amma yanzu ba ruwanmu da su. Don sun gama a ce ai wani ga yana wanki da guga ko ana makaranta ta mai dariya, kin yi banza, ina ruwana da ke, gaisuwa bai haɗa da ke, zan yi wanki na da guga. Ai dariya ce mai yanki da guga yayi aje ina yi kuma dai ina karatu har a zuwa abun nan. To shi yasa kan ku yadda yara na zamani, kan ku yadda da wannan da sauransu. Mun fahimta ai ko? Yawwa, kada a yadda da mutum ya dage ya zage. Da iyayenmu haka zaka ji suna cewa suna shi mana albarka mu nan yau, kakkai girman kai, ka yadda kai ɗan talaka ne, ka zage ka nema, ka san yadda ake wahala. To duk in mutum yayi wannan sai ga cewa an samu nasara, sai ga rayuwa an samu nasara. Amma za ga da yawa kuma in kana da 'ya'ya ɗin, kada ka yadda ka nuna musu jin daɗi, saboda kai wahala kai ka samu. To su ba san wahalan ba, kana ba su, kana ba su nan kuɗin yana zuwa haka a banza za su dinga kashewa. Amma idan suka gane da wahala ake samu, to sai ga cewa idan sun samu, za ga cewa sun alkinta abun, sun daraja abun, sun mutunta abun. Duk wani wanda kake tunanin babban mutum ne yau ya zama abun sha'awa, inda zai buɗa ma ya baka labari, in ka ji baya a rayuwarsa za ka ji cewa lallai an yi gwagwarmaya. To amma mafiya yawanci wasu daga cikin iyaye sai su kai yayan, a ai ku sarakai ne, ai ba za ku wahala ba, sai a bar sa irin a haka. To za gani shine sai ga rayuwa ta sa an taɓe. To lalle ne da a yi gyara. Idan aka yi gyara to sai a samu ci gaba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wa fi riwayatin, a wata riwaya yake cewa ghalabtu ghadabi, Allah ya ce ni na rinjaye fushina. Kalli irin ayyuka, kalli irin aika aikar da ake a duniya, irin aikin ɓanna da bil'adama ke yi, zaluncin da 'yan adam suke yi ya wuce wuri. Amma saboda rahamar Allah ta rinjaye fushin sai ya ƙyale su.
Kuma saboda rahamar Allah, waɗannan da ake zaluntan ba zai bari ya tafi banza ba, sai ya saka musu. Shi kuma mai zaluncin yayi zaluncin, yayi ya gama, yayi duk abin da zai yi, duk Allah ya ƙyale shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, sabaqat ghadabi, ta tsere wa fishina. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Wa anhu, daga dai Abu Hurairah, kala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana cewa ja'ala Allahu rahmatan mi'ata juz'in, Allah ya sanya rahama yanki 100. Fa amsaka indahu 99, sai ya riƙe 99 wurin shi. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, ya saukar da juz'i ɓangare guda ya saukar a nan doron ƙasa. Fa min zalikal juz'i, daga wannan ɓangare guda ɗin ne ya tarahamul khala'iqu, halittu ke tausayi, ke jin kan juna, hatta tarfa dabbatu hafiraha, har dabba takan ɗaga kofatanta, an waladiha, dan takan ɗaga kofatanta ga barin ɗanta, khashyata an tusibahu, don tsoron kada ta ɗora mai wata masifa, ma'ana don tsoron kada ta musibantar da shi. Za ga dabba kenan tana taka tsantsan dan kar ta latse ɗan. To duk wannan rahama ce ƙwaya ɗaya. Za ga cewa irin yadda mutane suke a junansu, suke tausayin junansu, to duk a wannan ƙwaya ɗaya ce. Duk 99n Allah ya ɓoye su, sai a gobe kiyama za su yi aiki kuma akan musulmi. Za ga cewa misali a ranar nan za ka ga daman ka ba abin da kake gani sai abin da ka aikata, hagun ka ba abin da kake gani sai abin da ka aikata, ga gaban ka ga kanan wutar jahannama ka gani. Kuma wutar jahannama a gobe kiyama, mun karanta a hadisin dai makon da ya gabata, mako kusan 2 in ba kun manta ba, cewa a ranar kiyama za a zo da wuta, kuma wannan wutan tana da linzami. Duk linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da wannan linzamin duk guda ɗaya, kuma linzamin guda 70,000 ne, haka duk za a riƙe wutan nan. Amma duk da haka yunƙuri take, kuma duk da haka sai ta kuɓuce musu, har za ta kuɓuce musu a wannan ranar ta yi kan bayi. Yawa, an yi yawa 4.9 biliyan na mala'ikun da duk suke riƙe da wannan wutan, saboda girmanta da ƙarfinta, kuma sai ta rinjaye su, sai Allah Maɗaukakin sarki zai taro ta. To shi yasa to wannan rahamar za ta yi tasiri a wannan rana. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, inna Allah ta'ala, inna lillahi ta'ala mi'ata rahma, Allah na da rahama kashi daban-daban guda 100. Anzala minha rahmatan wahida, amma ya saukar da rahama ƙwaya ɗaya, bainal jinni wal insi, a tsakaninta aljanu ke rayuwa, a kuma tsakaninta mutane ke rayuwa, wal baha'imu, da dabbobi, wal hawami, da ƙwari. Fa biha ya ta'atafuna, da wannan rahaman ne suke tausaya ma juna. Za ga dabbobi ba sa cin junansu, ƙwari ba sa cin junansu, su ma za ga cewa mutane wato ‘'ya'yansu suna kuɓuta duk da dai wannan da shi suke tausaya wa juna. Wa biha yatarahamuna, kuma da wannan rahaman ne ƙwaya ɗaya suke jin kan juna. Wa biha ta'tifu alwahshu an ala waladiha, kuma da shi ne za ga cewa irin dabbobin da suke, duk wanda ya gansu ta kanshi yake. In an ce alwahshu ana nufin dabbobi irin da zaran ka gansu ka ga abin tsoro, irin fuskan zaki, fuskan kura da damusa da kyarkeci da duk irin waɗannan miyagun dabbobi da irin miyagun wato ƙwari. To amma da su suke tausaya wa 'ya'yansu. Wa akhara Allah ta'ala 99 rahmatan, Allah ya jinkirta rahama yanki daban-daban har guda 99, yarhamu biha ibadahu yawmal qiyama, wanda da ita ne zai tausayawa wato bayan shi musulmi wanda suka mutu kan imani a gobe kiyama. Wannan hadisin shi ma muttafaqun alaihi, an yi ittifaki akan wannan hadisin. Wa rawahu Muslimun aidan min riwayati Salman al-Farisi. Al-Imam Muslim har ila yau yayi riwaya daga riwayan Salman dan Farisi radiyallahu anhu, kala yake cewa Allah ya dashi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce inna lillahi ta'ala mi'ata rahma, Allah yana da rahama guda 100. Fa minna rahmatun, daga ciki akwai rahama ɗaya, ya tarahamu biha al-khalqu bainahum, wanda halittu ke jin kan juna da ita. Wa 99 liyawmil qiyama, 99 kuma wannan na Allah ne da ya bari ranan kiyama zai yi aiki da su akan bayi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, Inna Allah ta'ala khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal arda mi'ata rahma. Allah madaukakin sarki ya yi halitta a ranar da ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci rahama yanki yanki har guda 100. Kullu rahmatin tibaq, kowace rahama ta lulluɓe ma baina sama'i, abin da ke tsakanin sama, ilal ardi, zuwa ƙasa. Wa ja'ala minha fil ardi rahma, amma a nan wato ƙasa sai ya sanya guda ɗaya. Fa biha, da wannan rahama ne, ta'tiful walidatu ala waladiha, kake ganin irin tausayi da mahaifiya ke yi ga ɗanta, da irin soyayya da jin ƙai da uwa kake ganin take nuna ma ɗanta, duk a wannan rahaman ne ƙwaya ɗaya da Allah ya halitta ya ji sa ta a nan doron ƙasa. Gane ko? Walwashu, sannan da ainihin miyagun dabbobi, wa tairu, da tsuntsaye, ba'duha ala ba'd, su ma suke tausaya wa junansu. Fa idza kana yawmul qiyama, idan ranar kiyama ta yi, akmalaha bi hadhihi rahma, Allah zai cika su da wannan Rahman. Ba kuma kowa za ta yi ma amfani ba, dabbobin ba, dan dabbobin duk da muka gani su ba za su rayu ba a kiyama. Da zaran an gama wannan matsayin, Allah ya riga ya gama hukunci a tsakanin su, shikenan sun tafi. Me zai rage? Babu abin da kuma zai rage sai dai mutane da aljanu, su ne za a mai hisabi. Wa anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam fi ma yahki an rabbih tabaraka wa ta'ala. Har ila yau dai daga Abu Huraira cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya labarto daga mahaliccin shi wanda albarkar shi ta daɗu maɗaukakin sarki. Ƙala, yake cewa aznaba abdun zamban, wani bawa ya aikata wani aiki na laifi. Faƙala, sai yake cewa, yake mai roƙon Allah, ya ce: Allahumma ighfir li dhanbi, ya Allah ka yafe min wannan zunubi na. Faƙala Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah wanda albarkar shi ta daɗu maɗaukakin sarki ya ce: aznaba abdi zamban, bawa na yayi wani zunubi, fa alima, kuma ya sani cewa anna lahu rabban yaghfiru dhanba, yana da mahalicci wanda shi ke yafe wannan zunubin, wa ya'khudhu bi dhanbi, kuma yana da mahalicci wanda shine ke kama bawa, shi ke yafe zunubi, shi kuma ke kama bawa da zunubi. Allah shi ke yafe abin da aka aikata na laifi, shi kuma ke kama bawa da laifi. Sun ma'ada, sannan ya dawo bayan ya faɗi haka shi wannan bawan, sun ma'ada, sannan ya dawo, fa'azna, bai sake yin zunubi. Faƙala, ya sake cewa: ai rabbi, ya Ubangiji, ighfir li dhanbi, ka yafe min wannan zunubin nawa. Faƙala tabaraka wa ta'ala, duk da haka dai Allah bai fushi da shi ba, wanda albarkar shi da madaukakin sarki ce: aznaba abdi, bawa na yayi zunubi, zamban zunubi, fa alima, kuma yana da sanin anna lahu rabban, yana da mahalicci, yaghfiru dhanba, shike gafarta zunubi, wa ya'khudhu bi dhanbi, kuma yake kama bawa da zunubi. Sun ma'ada, sannan kuma abin da ya ƙi denawa ya shiga jikin shi, fa aznaba, ya ƙara zunubi. Fa qala, ya ce: ai rabbi, ya Ubangiji, ighfir li dhanbi, ka gafarta min zunubi na. Fa qala tabaraka wa ta'ala, wanda albarkar shi da madaukakin sarki ya ce: aznaba abdi dhanban, bawa na yayi zunubi, fa alima, yana da sanin cewa anna lahu rabban yaghfiru dhanba, yana da Ubangiji da yake yafe zunubi, wa ya'khudhu bi dhanbi, kuma yake kama bawa da zunubi. Qad ghafartu li abdi, na yafe ma bawa na, falyaf'al ma sha'a, duk abin da yake so ya aikata. To wannan mutumin da yake yin zunubi yana tuba, yana zunubi yana tuba, ya fi wanda yake yin aiki har ya zo na ba da labari ta ai ba mun yayi da kuka gani nan, shi ɗin nan fa ƙwallon shege ne, ce ai mun tafka tsiya. Bayan Allah ya rufa maka asiri kuma ka zo cikin jama'a kana faɗi. To gara wanda zai dinga yi a ɓoye, dama shi ya san ba mutumin kirki ba ne, amma in ya zo cikin mutane mutumin kirki ne, kuma yana takaicin wannan aikin da yake aikatawa, kuma duk sanda yayi zai ji damuwa, zai ji tashin hankali. Wani ma zai je ya yi ta'asan, bayan ya yi ta'asan ya zo ya ta kuka. Musamman laifi na abin da ya shafi irin alfasha shi ke da wannan illar. Za ka ga me yi bai sanyi, yana yi baya sanyi, amma in abun ya zo babu yanda zai yi, saboda abun kamar hauka ne wanda yake musamman masu yin alfasha, abun kamar hauka ne, in ta zo sai an taɓa. To amma duk sanda zai dawo ya dinga kuka yana tashin hankali. Akwai wani malami abokina ne, tare muka yi karatu da shi a ɓangare irin na primary da secondary da kuma wurare irin na malamai na karatun zaure da muka yi, shi ke ban labari, yake cewa akwai wani yaro wanda yaron nan yana mai hidima. Hidimar da yake yi, sai wata ran ya zo ya ce, "Malam, dan Allah ka taimake ni da addu'a."
Ina fama da masifa. Ya ce me masifan? Ya ce malam gidan karuwai, ya ce malam gidan karuwai yake zuwa. Shi yaron yake cewa kullum gidan karuwai yake zuwa, irin agwaja ɗin nan. Ce kullum zai je wannan abun, kuma in yayi ce yana shiga cikin tashin hankali, amma sai ya ga salin alin an kwana biyu ya daina, wata ran kawai sai ya sake rabawa da ya je. Ya ce damuwar da yake fama da ita kenan, ya kasa ya daina. Sai ya ce to kai ta addu'a, kai ta neman taimakon Allah, kuma kai ta yi ma iyayenka biyayya, kai ta yin abubuwa iri daban-daban na alheri, kai ta yi. To abin masifa ce. Ba shi yasa kuka ji ba Allah ya ce ka a kusanci zina, tana da wahalar bari. Haka ma shan ƙwaya. To shi yasa in Allah ya maka jaraba, ko da ɗa ne kake da shi ɗan ƙwaya ɗin, to ya zamanto cewa kai ta tausayin shi, ka tausaya mishi, kai ta bin shi a hankali, kai ta tausayin shi, kuma kai ta jawo shi a jika, kai ta yin wannan abun har Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka ya yaye maka wannan damuwa. Wato ma da ka gani cewa shi mutum a man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, duk wanda Allah ke nufin shi da alheri sai ya ɗora mai masifa. In one way or the other sai ka kana cikin wata masifa. Shi yasa wata mata ta kawo tallan yarta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai yarinyar nan ga ta kyakkyawa. Manzon Allah ya ce ta yi a gare ni. Ya ta faɗin lissafin da yake ya manzon Allah ya ce kuma yarinyar ita bugu da ƙari lafiyayya ce, ba ta taɓa ciwo kwata-kwata. Sai manzon Allah ya ce a ba ta ciwo, ba ta fama da wata matsala. Ya ce to ban buƙata, a je a nemi wani. Ya ce bai buƙata. Domin duk wanda Allah ke nufin shi da alheri sai ya jefa shi cikin wata masifa. Sai kaga kullum yana nan yana cikin wata damuwa, ko dai damuwan ga kanshi, ko damuwan ga ɗan shi, ko damuwa da iri-iri da yanzu ba yanda za a yi ka kuɓuta. To shi yasa duk irin wannan muna yawan bayar da shawara, haka za a yi ta fama ka gani, haka za a yi ta fama. Idan ka tuna irin yadda iyayenka suka yi fama da kai sanda kake ƙarami, in ka zo a yanzu za ka ga cewa lalle ne wannan abun ba ƙaramin wahalar da iyaye aka yi ba in ka tuna. Kuma wannan sai ya ƙara baka dama to ‘'ya'yanka ka dinga musu close marking, kuma duk abin da zai biyo na daga gare su ka shanye, kai ta bi, kai ta bi, kana mai neman taimakon Allah, kana mai addu'a. Kai in ya kama ma kana iya zuwa ka samu wani mutum dattijo wanda ka ga yake cikin damuwa, ko wani ya zo ya ce ma ina cikin damuwa ne ma kaza, ka ɗauka ka ce to aje a ci abinci da Allah, muna nan da buƙata da muke nema wurin Allah, a sa mu addu'a, Allah kuma ya san wannan buƙatar taka. Wato abun ba ƙaramin masifa ba ce ba irin wannan rayuwa ta yau da kuka gani ake ciki. Mun ga iyaye da dama za ga cewa akwai ɗa ne wanda yake shi bai so ya kawo uwar ba, amma in ya nemi abin da ma zai sayar ya rasa, wallahi har magi sai ya kwasa a gidan ya tafi ya je ya sayar, ko man gyaɗa ya ɗiba ya nemo leda kawai ya saci abun nan ɗin ya diddila a cikin ainihin wato leda ya fita ya je ya sayar, ba don kawai ba, don kawai ya je ya nemi abin da zai samu ya shaye-shaye. Abubuwan iri-iri, masifa ce ake ciki ba ai ƙanƙanuwa ba. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To duk wannan in ka kalli wannan hadisan su zamanto cewa wato ka yi su a aikace. Ya za ka sa su a aikace wannan rahamar nan? Amma ba ya zamanto shine zaka je Bahaushe ma na cewa hannunka baya riɓewa ka ɗauka ka yar. Dina daga ciki. Na'am. To wannan hadisin mun ji dai. To ga al-Imam an-Nawawi zai fashin baki. Kaji an ce na gafarta wa bawa na wanda yake ya kasa barin zunubi. Duk sanda zai yi zunubin ba izgilanci yake wa Allah ba, Allah ba abin wasa ba ne ba, izgilanci yake ba, amma ya kasa bari. Musamman ma a wannan lokacin da ku gani a kiyaye irin wannan kayayyaki na kallo na zamani, irin intanet nan a kiyaye su. Da yawa akwai waɗanda suke shikenan idan su kawai a buɗe yake, kullum kallon mata tsirara, kullum maza kuma su ma mata su ma kallon maza tsirara, kallon abubuwa na albasha, kallon ainihin yadda maza da mata ke haɗa jiki, ko kallon ma yanda ake neman a kwatanta kwanciya. Duk irin wannan ido na ta kallo na mutane ba sa iya bari, a irin musamman a irin wannan lokaci. To qauluhu ta'ala, cewa da Allah yayi kamar yadda manzon Allah ya hakaito da gare shi, falyaf'al ma sha'a, shi wannan bawan nan duk abin da ya so ya aikata, ai ma dama ya fa'alu hakaza, muddin dai duk sanda zai yi zunubi sai ya tuna da cewa lalle ne Allah zai kama ni.
Kuma lalle ne Allah mai yafiya ne. Muddin dai abun ya kasance haka, za yuznibu, ya yi zunubi, wa ya tubu, ya tuba, aghfiru lahu, ni ko zan gafarta mishi. Fa inna taubata tahdimu ma qabla. Duk sanda ya yi zunubin, in dai ya tuban da gaske, to tuban ta rusa abin duk da ya gabata. To a kalle mu, in dai ba mara kunya bai ce mana wai addinin mu akwai extremism a ciki. In dai ba mara kunya ba wanda zai ce wai musulmi suna da tsanani. To kalle irin yadda addini yake na musulunci. Wa anhu qala, daga Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, inji manzan Allah, shi fa mai gaskiya ne kuma abin gazgatawa, law lam tuznibu, inda ba kwa zunubi kun zama kamar mala'iku, la zahaba Allahu bikum, da Allah ya halakar da ku, ya tafiyar da ku, ya zama ba kowa cikin ku, wala ja'a bi qaumin yuznibun, da ya zo da mutanen da suke zunubi saboda rahamar shi. Fa yastaghfiruna Allah ta'ala, su san cewa akwai Allah wanda yake yafiya yake kuma kamawa da zunubi, saboda haka suna tsoron ya kama su da zunubi, su dinga yin istighfari, suna neman gafara. Fa yaghfiru lahum, sai Allah ya yafe musu. Sun fi mai dan dama a nan duniya Allah bai buƙatar mala'iku su zauna a nan duniya. Da yana buƙatar su da su ya halitta ya sa su a nan, mutane yake buƙata. Shi yasa da mala'iku suka ce, to me zai sa ba za a samu ba mu a cikin nan doron ƙasa? A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu zaka sa wanda za su dinga ɓarna har su zubar da jini? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, muku muna tsarkake ka tare da yi maka godiya. Ba mu ya dace da asa ba. To Allah bai buƙatar ya sa su, mutane yake da buƙata din su yi zunubi su tuba wa Allah. Mun fahimta ai ko? To wannan duk zai nuna mana ainihin wato irin yanayin yadda wannan bayani yake. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Wannan hadisin wato yana cikin Muslim, kuma za mu dakata akan wannan hadisi, hadisi na 424 a wannan babi, babu raja. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, za mu tashi kan hadisi na 425. Da fatan abin da muka faɗi shi a wannan zama da muka yi, Allah ya ba mu ladan shi ya kuma datar da mu. Abin da kuma muka yi na kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki yafiya. Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah kuma ya kusantar da mu zuwa ga rahamar shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.